To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC daga nan London. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. An samu babban sauyi a siyasar Amurka. Shugaba Donald Trump ya amince da birnin Kudus a matsayin babban birnin ƙasar Isra'ila. Najeriya ta kwaso ɗaruruwan 'yanci ranin ƙasar daga Libya. Sun zo da munanan labarai na irin akubar da suka gani. Shin ko ana samun doyan Najeriya a ƙasashen ƙetare? Muna nan tafe da kashi na biyu na rahotonmu kan ƙoƙarin da gwamnatin Najeriya ke yi na cin gajiyar doyar. Shugaba Donald Trump ya amince da birnin Kudus, wanda ake ta jayayya a kansa, a matsayin babban birnin ƙasar Isra'ila. Aka san manufar Amurka game da ƙasashen waje ta tsawon shekaru 70. Shugaban ya yi ikirarin cewa manufofin shugabannin da suka gabace shi sun kasa wajen rage zaman ɗarɗar a Gabas ta Tsakiya. Isra'ila ta yi na'am da matakin, to amma ƙungiyar Hamas ta Falasɗinawa ta yi kira ga musulmi da su shiryawa Amurka maƙarƙashiya a yankin. Ga rahoton Ibrahim Mijinyawa.
A cikin shekaru dubbai, birane 'yan kalilan ne suka fuskanci tashin hankali sosai irin na birnin Kudus. Isra'ila dai yana ɗaukar birnin a matsayin babban birninta wanda baya rabuwa. A yau kuma Donald Trump ya nuna goyon bayansa ga wannan ra'ayi nasu.
Therefore, I have determined that it is time.
Lokaci ya yi da za mu amince da birnin Kudus a matsayin babban birnin ƙasar Isra'ila. Wannan wani mataki ne da tuni ya kamata a ce mun kai gashi domin tabbatar da shirin zaman lafiya da kuma aikin samar da yarjejeniya mai ɗorewa.
Amma gabashin birnin Kudus ya kasance ƙarƙashin mamayewar Isra'ila tun lokacin da Isra'ilan ta ƙwace shi a shekarar 1967. Falasɗinawa na son birnin a matsayin babban birnin ƙasarsu ta Falasɗinu a gaba. Galibin ƙasashen duniya dai sun soki shawarar da shugaba Trump ɗin ya ɗauka. Saudi Arabia da Turkiyya da Rasha da Birtaniya da ma Roma duka sun yi suka. A wannan birnin na Falasɗinawa da Isra'ila, kamar kusan kowane abu nan, wannan lamari ne na janyo rashin jituwa.
Za a samu sabbin matsaloli, ko ma a waje, kamar yadda na ji a labarai da safiyar yau. Ƙasashen yamma na adawa da haka fiye ma da ƙasashen Larabawa.
Tuni dai aka fara samun ƙananan zanga-zanga a Gaza, amma 'yan shekarun nan zanga-zangar Falasɗinawa ba ta yin wani tasiri. Manyan matsalolin da ake da su a ɗaukacin Gabas ta Tsakiya na nufin cewa batun da ya shafi Isra'ila da Falasɗinawa ba shi da wani mahimmanci sosai.
To bar kuma mu je Najeriya, inda wasu 'yanci rani fiye da 400 suka isa Legas bayan an kwaso su daga Libya. Sun zo da labarai marasa daɗin ji na irin azabar da suka sha a hannun masu fataucin jama'a. Ƙasashen tarayyar Afirka dai sun ce za su kwaso dubban 'yan Afirka da ke Libyar bayan rahotannin da ke cewa ana sayar da su a matsayin bayi. Ga rahoton Abdulwasiyu Hassan.
Za su taho gida domin bikin Kirsimeti, amma ba haka aka so ba. Ba za ka taɓa tunanin irin rayuwar da waɗannan mazan da matan da dama suka fuskanta ba a Libya. A yanzu dai sun tsira, amma sai da suka yi ta aiki tuƙuru na sake gina rayuwarsu a ƙasar da suka yi ta ƙoƙari wajen ganin sun barta. Ana musu rajista da ba su kuɗi, sannan za kuma a kwashe su zuwa garuruwansu. A bana dai ofishin kula da ƙaurar jama'a na ƙasashen duniya tare da hukumar ba da agajin gaggawa ta Najeriya su ne suka tsara maido da 'yan Najeriya 5,079 daga Libya. Amma a makonnin da suka gabata an ƙara hoɓɓasa wajen wannan aikin saboda rahotannin da aka samu game da 'yanci ranar Afirka da ake sai da su a matsayin bayi a Libya. Ko da yake wasu daga cikinsu ne kawai ke da labarin ana sayar da bayin, amma kusan kowa na da labarin cin zarafin da mutane ke fuskanta a can.
Yana da kyau mutum ya koma gida. Na sha baƙar wahala a Libya, ina farin ciki. Ina buƙatar sake sabuwar rayuwa a ƙasata.
Gwamnatin Najeriya ta ce 'yan ƙasarta kusan 3,000 da ke Libya ne ke shirin komawa gida. Akwai jirage biyar da ake shirin za su sauka a mako mai zuwa.
Ƙasashen duniya da suka hada da Najeriya da sauran ƙasashe na cikin wannan aikin. A yanzu ƙasashen sun yanke shawarar cewa lokaci ya yi a maido da dukkanin yaranmu da ke waje zuwa gida.
Amma za a iya samun ƙarin dubban 'yan Najeriya da suka fada hannun gungun masu fasakorin mutane a Libya da yawa da har yanzu ba su haƙura da burinsu na zuwa Turai ba.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Rundunar Tarayyar Afirka a Somalia, AMISOM, ta soma rage yawan dakarunta da ke can a karon farko tun bayan kahuwarta a 2007.
Sojojin Uganda ne na farko a komawa gida. Dakarun Kenya da Burundi da Djibouti da kuma Ethiopia za su bi bayan su. Rundunar AMISOM ɗin za ta ragu da dakaru 1,000 nan da ƙarshen shekara. A Kamaru, dubban jama'a sun tsere daga ƙauyukansu a yankin kudu maso yamma mai amfani da Ingilishi sakamakon farmakin da sojoji ke kai wa 'yan awari. Wasunsu sun tsallaka zuwa Najeriya, wasun kuma sun nihi Bamenda da Mamfe a Kamaru ɗin. A makon jiya an hallaka sojoji da 'yan sanda 10 a Mamfe da kewaye. Wani sabon rahoto ya ce Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta hi ƙasashen Siriya da Yemen da kuma Iraki fama da matsalar mutanen da suka tsere daga gidajensu saboda ci gaba da tashin hankali. In ji cibiyar da ke sa ido kan mutanen da suka bar muhallinsu. A bana lamarin ya shahi mutane 1,700,000 a Congo. Najeriya ce kan gaba wajen noman doya a duniya, to sai dai an batta baya wajen hitar da doya zuwa ƙasashen waje. Jiya mun gabatar muku da rahoto kan irin matakan da gwamnatin Najeriya ke ɗauka na kai doya ƙasashen waje da nihin samun ƙarin kuɗaɗen shiga bayan faɗuwar farashin man fetur. To a yau Bara'atu Ibrahim ta je kasuwar Peckham a nan London don neman doyar Najeriya.
Kasuwar Peckham da ke kudancin London kenan. Mutane da dama, musamman 'yan Afirka, na zuwa nan don sayan doya da sauran kayan marmari. Muhammad ya shafe shekaru 10 yana sana'ar sayar da doya da sauran kayan lambu, kuma na tambaye shi ko daga ina yake saro doyar da yake sayarwa.
A gaskiya ban taɓa ganin doya daga Najeriya ba, ban san dalili ba. Ko da waɗanda nake saro doyar daga wurinsu ba su taɓa yi mani tayin doyar Najeriya ba.
Miss Ajawo wata 'yar kasuwa ce wacce ta taɓa saro doya daga Najeriya, amma ta ce akwai matsala.
It is
Doyar ta lalace har ta riɓe, kuma tun daga lokacin ba mu ƙara samun doya daga Najeriya ba.
Doya dai na daga cikin abincin da 'yan Afirka suka fi sha'awa. Ana sarrafa ta zuwa alal misali sakwara da miya, ko ma a soya a ci da kwai ko da miya. Har ma an rawaito zakaran duniya ajin masu nauyi na dambe Anthony Joshua, wanda ɗan asalin Najeriya ne, yana cewa sakwara da miyar agushi ita ce sirrin nasararsa a dambe. Hajiya Halima tana da gidan abinci a nan London, kuma na tambaye ta ko tana sayar da doya.
Hajiya, daga ina kike samun doya?
A cikin shagunan India.
Wanne kuka fi kuna samun doyar Najeriya ko na Ghana?
Babu ba sawa nan.
Wanne kuke samu?
Sai dai na Ghana.
Doyar Ghana kuke samu?
Eh.
Duk da ikirarin da gwamnatin Najeriya ta yi cewa ta fitar da tan 200 na doya zuwa ƙasashen Turai a cikin watanni 5 da suka wuce. Bisa ga dukkan alamu, har yanzu doyar ta Najeriya bata yawaita a wannan kasuwa ba. Bara'atu Ibrahim, BBC Hausa, daga kasuwar Peckham a kudancin London.
To madalla, a ɓangaren wasanni yau ma ana taka leda sosai a gasar cin kofin zakarin Turai ta Champions League. Real Madrid na karawa da Borussia Dortmund, Manchester City kuma da Shakhtar Donetsk, sannan Liverpool tana fafatawa da Spartak Moscow. A halin da ake ciki Real Madrid na da ci 2, Borussia Dortmund kuma na nema. Man City ita ma bata ci ƙwallo ba, haka ma Shakhtar Donetsk. Amma a karawar Spartak Moscow da Liverpool, Liverpool na da ci 3, Spartak Moscow na nema. Shugaba Putin na Rasha ya ce ƙasarsa ba za ta hana duk wani ɗan wasanta da ke son zuwa gasar Olympic ta hunturu a matsayin indifenda ba. Jiya ne kwamitin IOC ya haramta wa Rasha zuwa wasannin da za a yi baɗi a Koriya ta Kudu, bayan da sau biyu masu bincike na gano cewa gwamnatin Rashar ta gudanar da wani shiri na baiwa 'yan wasan ƙasar magunguna masu ƙara kuzari. Ana sa ran cewa tauraruwar tennis Serena Williams za ta koma fage a gasar Australia a watan gobe don kare kambinta. Tuni Serena ta koma atisaye. Gasar Australia ce ta farko da za ta shiga tun bayan da ta haihu a watan Satumba. A farkon bana ne ta ɗauki kofin lokacin tana da ciki bayan ta doke yayarta Venus. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbchausa.com. Amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.